Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم ريح فيها عذاب أليم. فلما رأوه عارضا يا إن سوka hadiri ya yi banga banga mustaqbil audiyatihim yana fuskantar kwari, sai suka yi ta murna suka ce haza aridun mumtinan zai mana ruwa yau kan za mu huta da azaban kishirwa da azaban rabar fari. Bal huwa bi annabi Hud ya ce ai ba ruwa ba ne, a'a ga wani bal huwa mastajaltum bi abin da kuka din ne ba ku ne kuke cewa fatina bi mata iduna in kun yina ba alƙawarin azaba da kai ne kawo mana azaba, kai azaba ce ba ba ne hadirin azaba ne. Bal huwa mastajaltum fiha azabun alim, wata akwai azaba mai raɗaɗi a cikinta. Iskar ta sauka a ranar Laraba da hantsi ta kwana 7 wuni sab'ala yamin dare 7 wuni 8 suka zama ka annan kawiya, sai suka zama kaman dibi kaman kututturen dabi na aka sassare. Balo mastajaltum bi rihum
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم ذلك نجزي القوم المجرمين.
تدمر كل شيء بأمر ربها أو لا ترى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. Da muka saka musu sakharha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyam al-qawm fiha sar'i ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Wannan iska da muka saka musu tudammiru kulla shay'in tana halakar da bi amri rabbiha da umarnin ubangijinta. Sai ga ta ɗauki mutum da sama da shi yana lilo kamar wani dan tsuntsu a sama, ta zo ta bugar da shi a ƙasa, sai ka ɗaukan gidaje tana rushe abu wurin, tana kakkashe mutane, ga ta kuma da tsananin sanyi. Kullu shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la takinahum, sai suka wayi gari wa li da ran Alhamis kenan washe gari 7 ranar na tara takwas ba abin da ake gani a gari sai kangon gidajensu. Asbahu la ta illa masakin to kazalika yuzil qawmul mujrimina. Saka miyagun mutane, mutanen Makka su ma su yi hankali, abin da ya samu waɗannan su ma in ba su fasa ƙaryata ka ba, ba su fasa ƙaryata kiyama ba, to abin da ya samu adawa su yi su. A nan kulla tudammi bi amri rabbiha, halakar da kulla shay'in komi kowane abu bi amri rabbiha da umarnin ubangijinta. Ta tare illa masakinan, sai gari aka wayi gari ba wanda ya saura sai dai kangon gidajensu. Kaga nan kullu tarigi anan ne jahilai in sun ji kullu bid'atin dalala wa kullu suna ce dukkan mai yin ta dan wuta ne, kullu kowace bid'a bata ne, mai yin ta dan wuta ne.
To ba san kullu tana ragewa ba, da take ragewa akwai kullun da ba ta ragewa. Kaga wannan kullun an ce ta halakar da komi, ganin komai sai kangayen gidaje. Aka kangayen gidaje sun saura daga cikin komi din da aka faɗa. Kamar Fir'auna da Allah ya ce kazzabu bi ayatiha, sun karyata dukkan ayoyinmu, amma ba duk ba ne, a dukkan ayoyi guda taran da Annabi Musa ya zo da su ake nufi. Ta haka kullu take. Amma in ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar, kowace bid'a duk abin da ba a yi Allah ba, kowa in yayi shi ya zama dan wuta. Kaga nan jahilai ne suke irin wannan, tilas ne a san wannan kullun daga cikin yawa din ne. Mun karanta dai tarihin Alkur'ani, tara shi ma dai tara a daure shi dauri guda ma sai zamanin Abubakar Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayi masa yaya, ayi masa wasali. Abdul Malik ibn Marwan hijira ta kajin wajen 75 aka yi masa wasali, aka yi masa juz'i da hizub da rubu da sumuni da kumsa da kuri, sai a wancan zamani aka yi su. Daga baya kuma har yanzu wata bidiya ta ƙaru ne aka buga shi a inji, nan ma dai buga Qur'ani a inji, wannan ma bidi'a ce. Yanzu a karanta Qur'anin da aka dabba a inji, to kaga addini gaba ɗaya kenan. Balle fa in kace kowane littafi ma aka dabba da inji bidi'a ne, kar a yi karatu da shi, to kaga ba addini. Saboda haka ya kamata a gaya waɗannan jahilai masu cewa kullu bid'atin dalala, to wannan kullun tana rage. Saboda abubuwan da muke yi yanzu na karatu cikin rediyo, cikin talabijin, duk wannan bid'a ne, kuma ba na bata ba ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma masu zuwa umra da suke hawan jirgin sama duk bid'a ne, amma bid'a ce mai taimakon addini. Bi rabbiha fa asbahu la illa masakinahum kazalika najzi qawmal mujrimin.
ولقد مناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون آيات الله وحبهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد مكناهم في مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا فما أغني عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدة من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات وهاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Su waɗannan mutane da muke faɗa adawan nan, ya maka ku ji da kyau, yadda kuke yanzu da lafiyarku da ƙarfinku ɗin nan, kuna ji, kuna gani, kuna da lafiyarku, su ma da haka suke, suna cikin lafiyarsu da gidajensu da jin daɗinsu, komi nasu ma ya fi naku. Wa qad makkanna fi ma in makkannakum fi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa afidatan. Suna da kunne, a ido, suna da zuciyoyi masu kiyaye, amma duk waɗannan abu ba su amfane su ba. Kuma agani anhum sam'un wala absarun in kanu yajhaduna bi, tunda suka zama suna musun ayoyin Allah, haƙiƙa kunnen su bai amfane su ba, idon su bai amfane su ba, zuciyarsu bata amfane su ba, a hankali bai nuna musu ayoyin Allah sun gansu ba, hankali bai jadda su ayoyin Allah sun ji su ba, zuciya bata kiyaye musu ayoyin Allah ba, haƙiƙa waɗannan su duk ba su amfane su ba. Allah yana baiwa mutum ido ne don ya ga ayoyinsa da su, ya ga kuma abin da zai amfane shi da abin da zai cuci. Allah yana mutum kunne ne don ya ji maganan Allah, mai Allah ya ce, meye mai kyau, meye ba dole ba, duk da ya ji da kunnensa, ya ji saƙon Allah da kunnensa, domin shine farkon a daga cikin gaɓoɓi wanda Allah ya faɗa, sannan ya gaya wa gaɓoɓi, hankali ya karɓa ya gaya wa gaɓoɓi. Amma duk mutumin da baya ganin ikon Allah, ayoyin Allah da wannan idon, aka baya jin umurnin Allah da abubuwan mamakin Allah da kullum, zuciyarsa ba ta kiyaye sha'anin Allah, ba su amfani shi da komai ba, saboda rashin amfanin su ne a masu waɗannan irin ido da masu wannan irin ido matacce, kunne matacce, zuciya matacciya din ne yake ce musu hukumun umyun fahum la yaqilun. Su ga su da kunne amma ba sa ji, ba sa jin gaskiya, ga su da ido amma ba sa ganin gaskiya, ga su da zuciya amma ba ta kiyaye gaskiya.
Suka zama ba su. Kuma gani anhum sam'un wala absarun wala afidatu min shay'in iz kanu yajhaduna bi ayati Allah. Ya akai daga baya ne wa haka bihi yastazi'una, abinda suka ji da shi suna wasa, wai an ce in mun ki za a yi mana azaba, an ce wai in mun to mun kidin ina azabar, to mun kidin ina, to suka mai da shi abun wasa. To sai abinda suke mai da shi abun wasan nan wa haka sai ya
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. ولقد حقيقة mutanen Makka da ake saukar muku da wannan Alqur'ani, wannan manzo ina isar da aikan Allah a gabanku. Walaqad haqiqa ahlakum min alqura, mun halakar da garuruka wanda suke kewaye da garinku. A garuruka da suke kewaye da garinku, ga garin Adawa dai a Yaman, ga garin Sam Hijir hanyar Sham, ga garin Annabi Ludu shi ma hanyar Sham din, ga Mutafika, ga Madiyan ashabu Laika, duk mun halakar da su, duk kusa da garinku Makka suke. Ga kuma Fir'auna a Misra, shi ma kusa da garinku yake. Da su laifinsu da suka yi irin laifin da kuke yi yanzu ne fa, na ƙaryata manzo, ƙaryata ayoyin Allah, ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi suka yi fa muka halakar da su. To ku ji tsoron mislama asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih, ku ji tsoron abin da ya samu mutanen Annabi Hudu da Annabi Ludu ko mutanen Annabi Salih. Minkum ba'id, amma mutanen Ludu kan ga sunan kusa da garin kuma in kun tashi daga Madina sai kun bi ta garin su kuke wucewa. Wa haka bihim ma kanu bihi yastazi'una. Wa laqad ahlakna ma hawlakum min alqura wa sarrafna alayati, kuma filla filla ayoyi da yawa sun gaggaya muku waɗannan abubuwa da suka faru a cikin suratul shu'ara'i ne, a cikin suratul hudin ne, a cikin suratul hijri ne, a cikin suratul qamari ne. Mun yi bayanin waɗannan abubuwa filla filla, an gaya muku kun ji. Wa sarrafna alayati la'allahum yarji'una, ko kwa dawo ku bar kafirci, ku gaskata annabi, ku gaskata wannan manzo da alqur'aninsa, don kada abin da ya samu waɗancan ya same ku.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. Lokacin halakar da kafirai in yayi, dodannin da suke dogara da su ko kuma kattin da suke dogara da su, me yasa ba za su zo su taimake su, su kange su, hana musu wannan azabar da aka yi alkawari ba? In katti ne suka hana su musulunta, ko dodanni ne suka hana su musulunta, ko menene ma, me yasa in azaba Allah ta zo abun ba zai zo tare su ba, ya raba su da wannan azaba? Falawna nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillahi, wanda suka bautawa suka bar Allah, alihatan, dodannin da suka bautawa suka bar Allah, me yasa ba su zo sun taimake su ba, sun raba su da wannan azaba? Bal dallu anhum, ai ba haka ba ne, lokacin da azabar ta zo ai gumakan sun bace musu, kattin da suke bauta su ma sun bace musu. Bal dallu anhum wa zalika ifkum, ai da ma ƙarya ce a ce wai dodo ake bautawa an bar Allah, ai da ma wannan ƙarya ne. Ko wasu katti ake bauta an bar Allah, ai da ma ƙarya ce. Ya alhaqu wa zahaqa al-batil, kullu in gaskiya ta bayyana, wato ƙarya faɗuwa take, lalacewa take, taɓata. Bal nadribu bil naqzihu bil haqqi ala al-batil fa yanmaghu, ko yaushe aka kawo gaskiya aka duka akan ƙarya, sai ƙarya kanta ya fashe, sai ta zama babu ita. Wa zalika ifkum, dama ƙaryarsu ne, wa ma kanu yaftarun, ƙaryace ƙaryacen da suke yi ne, dama Allah bai da abokin tarayya, Allah shi kaɗai yake bautawa, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi kowa da komai.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن Falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Ka tuna ya Rasulullah, lokacin da wuri yayi wuri, Makkan tai zafi, zafin tambayi zo yayi zafi ma sai a cikin irin wannan wata, watan azumi. Abu Talib ya rasu, Ummul Mu'minin Khadija ta rasu cikin wannan wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai taimaka masa wajen mata ta rasu, mai taimaka masa wajen maza ya rasu. To da bayan azumi cikin watan Shawwal, watan gobe kenan, ya ce to tunda yake nan garin inda aka haife ni ban samu cin nasara ba, bari in je inda na sha mama, wato Banu Sa'ida, wato Hawazin, wato Ta'if, zan je su kuma in kira su zuwa ga Allah in gani. Sai Allah ya tura shi je can, yayi wajen wata guda Ta'if din. Menene yake faruwa? Da ya je yana kiransu yana ce, na isa, na an aiko ni ne daga Allah in zo in muku bayanin addinin Allah, ku rabu da dodo. Yayi musu wa'azi yadda ya kamata dai. Sai akwai sarakuna guda uku, da babba da mabiyinsa da ƙaraminsu. Sai babban ya ce, ka gani abin da ya hana ka zaman lafiya cikin danginka kenan, shi za ka kawo mana garin nan, shi za ka kawo mana garin nan. To abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne, in gaskiya ne in keta zanin ka ba, kar ka riƙa kawo mana irin abin da ya hana ka zaman lafiya a garinku. Sai ɗan ya ce, ai kowa mai ji wannan irin magana ya san ba gaskiya ba ne. Ɗaya na uku ai ya fi su muni. Sai ce ai maganinsa a nemi wawayen gari kawai a bi shi da jifa ya bar garin nan ba cikin jin daɗi ba, don kar ya dawo gobe. Kuma haka ɗin aka yi, kafirai suka yi ta jifa da duwatsu. Ya je daga shi sai bararren bawansa Zaidu. Abun ba daɗi. Sai Ubangiji ya turo mala'iku su tambaye shi, mala'ikan ƙasa yake so a bashi aiki, mala'ikan duwatsu yake so a bashi aiki, ko mala'ikan iska yake so a bashi aiki, a yi maganin waɗannan mutane, a hore masa ƙasa ta shanye su, ko a hore masa duwatsu su ta dukansu, ko iska ko ruwa, me yake so? Sai annabi ya ce, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. A hore masa ƙasa ta shanye su, ko a hore masa duwatsu su ta dukansu, ko iska ko ruwa, me yake so? Sai annabi ya ce, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ni abin da nake so, Allah ka shiryar da su, ba su san ni ba ne, ka shiryar da su, ba su san ni ba ne. Bari ka gani, saura 'yan shekaru kaɗan ai zai dawo ya kife garin gaba ɗaya, ya ƙwace Makkan, ya zarce ya ƙwace Ɗa'if ɗin, sallallahu alaihi wasallam. To ya fita dai ba lafiya. To yana dawowa ya isa akan hanya, sai ya tadda waɗansu daga cikin mutanensu, manyan mutane su Shaiba da Utuba, Utuba ibn Rabi'a da Shaiba ibn Rabi'a, manyan mutane ne ko manyan kafirai ne, kuma danginsa ne. Da suka hango shi sai suka ji tausayinsa, saboda tausayin zumunta. Kace ga ɗan uwa abin tausayi wanda ya kamata in ka taimake ka kai ma sai a ce ka bi. To duk da haka dai bari mu ba wannan namu ya kai masa abinci. Manzo Allah yana huta a gindin bishiya, sai suka tura bawansu ana kiransa Addas, sai suka sa masa inabi a cikin ko akushi ne, suka kai ya ɗauka ya kai, ce wayannan ne suka aiko ni in kawo maka wannan abinci. Ce to annabi ya sa ce bismillahir rahmanir rahim. Sai Addas ya mamaki, balarabin Allah ta'ala, ina ka san bismillahir rahmanir rahim? Kana balarabe. Wato su ahlul kitabi suna ganin Larabawa arna ne, ba san Allah ba, balle san bismillah. Ja kai ba balarabe ba ne, ta ni ba nasare ne. Daga wani gari? Yace daga ni wa ai garin dan uwana ne Annabi Yunus dan Matta. Yace to mu ma yan garin ai sai tarihi muke ji, kai yaya kai kana mutum Makka ka san shi? Yace ai dan uwana ne annabi. Yace kai ɗin nan yanzu annabi ne? Ce wallahi ni annabi ne. Sai yayi ta sumbantan kafafuwan manzo, alhamdulillah, Allah ya nuna mini annabi, Allah ya nuna mini annabi, alhamdulillah, Allah ya nuna mini annabi. Sai mutane wancan arnan guda biyu suka ta kallon mamaki. Da ya ce me kake samu jikin wanda yake? Wallahi wannan mutum duk ba ka ba su tsakanin sama da ƙasa, wannan mutum shikenan ya bata ka, ya ja maka hankali. To ya koma gida, kullum sai shi wannan Addas yana zuwa yana karatu wajen manzon Allah.
To shine suke cewa Allah yake bashi haƙuri, wal kanna labu annahu innama yaquluna innama yu'allihu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanu arabiyyun mubin. To da yana zuwa wajen annabi suka ce wai shi da yake Ahlul kitabi ne shi ke zuwa yana koya masa karatu, wai abin da yake faɗan wannan ba nasara ne yake zuwa yana koya masa. Allah ya ce a'a, ba su san wannan ba nasare ba ne, harshensa yana yin guragu, larabcinka kuma larabci ne mai fasaha wanda ya gagari kowane irin balarabe, yaya wanda yake mai hausan guragu, wato kaman hausan babarbare ɗin nan, yaya zai koya maka larabci mai fasaha mai kyau haka? Allah yana ba shi haƙuri. Addas yana zuwa yana karatu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah ya wuce dai, da ya wuce ya zo Wadi Nakla inda ya kwana. To yana karatu yana sallah da daddare, sai aljanu suka taru, suka taru suna ji na karatun Ar-Rahman, ya ma'ashar jinni wal insi kaza kaza kaza, fa ya la rabbikuma tukazzibani, fa ya la rabbikuma tukazzibani. Sai suna ji suna ji suna ji su aljannu, sai suka musulunta a hannunsa, ko su tara ne a lokacin. To suka musulunta, shine suka koma cikin jama'arsu suka yi ta wa'azi kamar yadda nan gaba, suka yi ta wa'azi, suka yi ta wa'azi. Kamun wani lokaci da annabi ya koma Makka ya zauna, kamun wani lokaci sai da suka gayyato aljannu wajen 4,000 suka taru a Hujjun, suka turo aljani ɗaya ya zo ya gaya manzon Allah ya yi baƙi, ya zo ya same su a Hujjun. Ya jefa da shi da Abdullahi bin Mas'udin, ya shata masa wani wuri haka, ya ce kar ka fita cikin wannan, in ka fita cikin wannan wani abu zai same ka. Sannan manzo Allah ya je yayi ta musu wa'azi, yayi ta musu karatu, yayi ta musu, suna sauka suna sauka suna taruwa. Shi Abdullahi yana jin bob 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 bob, yana jin bob bob bob, yana jin muryoyi har dare ya tsala, sannan aka koma gida. To shine yanzu da ya koma kuma daga nan ya koma gida, ai bai samu shiga cikin Makkan da jin daɗi ba. Suka ce ai ba su yarda ya shiga Makka ba, kuma Allah ya raba su da shi kenan, ba zai Makka ba. Sai da ya aika wajen ɗan baffansa, wato Mut'im Ibnu Adiyim ne Naufal, ya aiko samarinsa da makami su zo su yi belin manzon Allah su shigar da shi cikin Makka. Ba fa musulmi ne ba, zumunta ce ta jini. To shine lokacin da suka yi belin sa ya shiga Makka, randa aka kama cikin Makka guda 70 suna ɗaure ɗin nan, annabi sai ya dubi Abdullahi ibn Jubairin, shi Jubair ibn Mut'im shine wanda ya yi belin nasa, ya dubi Abdullahi ibn Jubair ya ce ka wallahi da ubanka yana da rai yanzu ya ce in saki masu warin nan duka sai in sake su. Wato ya tuna belin da yasa aka yi masa na shiga Makka, ce kaga masu warin nan da ubanka yana ya ce zo ya ce in sallame su da na sallame su. Irin da aka yi masa sallallahu alaihi wasallam. To da ya koma gida ne cikin watan Shawwal din Zulqida, sai ya tafi filin Arfa. A lokacin duk watan da aka samu su ne suke yin hajji, ba wai lalle watan Zulhajji ba. To daga nan ne je ya samu masu musulunta, aka samu mutum bakwai suka musulunta mutanen Madina, suka koma gida. Wani shekare suka dawo, mutum shida suka dawo, ya sake samu mutum shida, ya zama mutum 12. Ya ce na naɗa ku ne jagororin harkar addini a garinku. Suka ce ya Rasulullah, yanzu ai garinmu duk ya cika da addinin kan, malami mai koyarwa wanda zai koya mana addini mu tafi da shi. Annabi ya ba su Mus'ab ibn Umair al-Muqri. Suka koma gida, ya ta karantar da su, suka ce a ba mu rana mu ma wanda za mu girmama Allah kamar yadda ƴan uwan masu addini Yahudu suna da ran Asabar, Nasara suna da ran Lahadi, mu ma ka ba mu wata rana in mun je garin mu riƙa girmamawa. Annabi ya ce eh haka ne, Allah da ikonsa, mu ne na farko, mu ne na ƙarshe. An baiwa Yahudu Juma'a sun ce ba sa so, su ranan Asabar ran da Allah bai aiki ba suke so, su ma ran nan ne za su huta a faɗansu can fa. An baiwa na Juma'a su ma suka ce ba Juma'a suke so ba, Lahadi ranan farkon kidaya suke so. Ashe Allah ya ajiye mana Juma'ar ne ta zame mana mu ne na ƙarshe, mu ne na farko. Wanda zai je Asabar ma sai ya bi ta kanmu, balle wanda zai je Lahadi. To aka soma Juma'a tun annabi bai kaura ya koma Madina ba. Wa yasruna ilayka nafara min al-jinni yastami'una al-Qur'an fahadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Wa yasruna ilayka nafara min al-jinni, ka tuna ya Rasulullah lokacin da muka turo maka waɗansu jama'a na aljannu, yastami'una al-Qur'ana, suna jin karatun ka na al-Qur'ani. Wa yasruna ilayka nafara min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu, yayin da suka halarci karatun naka, Qalu ansitu, sai ku shiru, ku shiru, ku shiru, ku shiru mu ji karatu, ku shiru, ku shiru mu ji karatu. Ansitu. Falamma qudiya, yayin da aka kare karatu, wallau sai suka juya, munzirina suna masu gargaɗi, wallau ila qaumihim, sai suka juya wajen jama'a su aljannu suna masu gargaɗi.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. Suka juya wajen jama'a suka je suka yi ta wa'azi, suna ce ya qaumana, ya ku jama'an mu aljannu, inna mu sami'na kitaban, mun ji wani irin littafi mai ban mamaki, mun ji wani irin littafi mai ban mamaki daga Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, wasu duk littattafan da suka wuce, yahdi, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, littafi ne wanda aka saukar da shi bayan Annabi Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gaskata littafin Annabi Musa ɗin nan. Aka ce aljanun watakila yahudanci, addinin yahudu suke yi, saboda haka suka ambaci Annabi Musa, ba su ambaci Annabi Isa ba. Wanda suka ce a'a, to ai shi Annabi Isa addininsa da littafi biyu yake aiki, akwai sabon alkawari, akwai tsohon alkawari. Sabon alkawari shine Injila, tsohon alkawari shine Attaura. Duk da su yake aiki, an ambaci Attauran kamar an ambaci su ne gaba ɗaya. Yahdi ilal haqqi, shi wannan littafi yahdi yana shiryarwa ilal haqqi zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Wani jahili yana cewa in ka ji dariqa a Qur'ani to mugu hanya annan, sabil shi an mai kyawu. To ga yahdi ilal haqqi wa ila tariqin mustaqim, ya za a yi wa Allah hukunci? A Laraba bakin su a yi wa Allah hukunci, bai ce ba in ka ji dariqa a cikin Qur'ani to mugu hanya annan, sabil shi an mai kyau. Sai ka ce can din babu sabil al-ghayyi, akwai sabil al-ghayyi cikin sabil din. Akwai yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim, wa Allah wistaqamu ala tariqati. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabili qad dallu dalalan ba'ida. Innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun lahum liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. To su ainihin manzo Allah, Allah ya so mu nuna masa aljannu kamu tura. Ainihin akwai rauhanai, wato mutanen da suke ruhi ya fi ƙarfi akan jikinsu, sai Allah ya kasa su kashi uku. Akwai ruhanai waɗanda suke na alheri, akwai ruhanai na sharri zalla, akwai kuma ruhanai gaurayayyu. Na alheri zalla su ne mala'iku, suna kama da aljannu, suna kama aljannu kuma suna kama da shaidanu, amma bambancinsu kamar musulmi ne da kafiri, ko kamar mutane ne wanda aka ba su daraja da mutanen da suke ordinary. Su dai mala'iku abokan zaman annabawa ne, yadda annaba ba sa sabon Allah, su ma ba sa sabon Allah. Yadda annaba ba sa yankewa daga ibada Allah, da baccinsu da rashin baccinsu duk ɗaya ne, ibadan Allah suke, su ma mala'ikun haka suke, dare da rana ba sa ci, ba sa sha, ba sa aure, ba sa bacci, su kan ba sa aure, ba sa bacci, ba sa aihuwa. To suka zo abokan zaman annaba a fadan Allah. Innal ladhi inda rabbika kenan. Lakin la yashhadu ma anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun. Sannan kuma sai aka samu waɗansu kuma irin waɗannan wanda ba a ganin su ɗin, shedanu kenan, su kuma sai aka haɗa su da kafirai zalla a kashi na uku, wato ƙasa da munafukai can ba ka samun musulmi, sai kafirai iri uku, masu littafi da masu tsafi da wanda suka ji ba su da Allah. Wannan abokan zaman waɗancan ne shaidanu, in kaga sun taho yawo wani wuri ma sun taho yawo ne, amma wurin zaman su can ne. Mala'iku in ka gansu a wani wuri ma to wurin Allah ne wurin zaman su tare da annabawa, in sun zo sun zo aiki ne. To waɗannan ashararai ne zalla su shaidanu, su kuma mala'iku masu alheri ne zalla. To akwai alheri ne tsakanin na sama ɗin da na ƙasa ɗin. Su kuma kamar yadda mu a cikin mu Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai musulmi, akwai kafirai, su ma haka ne aljannu. Wa inna minna salihuna minna duna zalika. Shekara ayi a shekara 2 za a yi da wata 4 ya bar garin Makka ya koma Madina daga wannan lokaci da ake ciki, sallallahu alaihi wasallama. Wa yasaruna alayka nafara min al-jinni yastami'u al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumin munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi wa ila tariqin mustaqim. To nan in an karanta ayar lan'ami, ya ma'ashar jinni alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, to sai mutane su zaci cewa su aljannu su ma suna da manzanni nasu. A'a, su aljannu ba su da magana, manzannin mutane suke karɓan aikan Allah a bakin su kai wa jama'ar su. Su manzannin manzannin Allah ne na mutane, su ba su da manzo a cikin su, su aljanu. Sai dai manzannin mutane ne suke karɓan addini a wurin su su kai wa mutanen su. Yadda kaga muke nan su ma aljanu haka suke. A cikin su akwai Ahlus sunna, akwai ahlul bid'i, akwai shi'a a cikin su, akwai ko duk abin da ka gani a cikin mu ne na abubuwa na daban-daban a cikin mu na addini. Su ma aljanun nasu akwai, ko waɗanne akwai wanda suke tare da su, domin ko waɗanne akwai wanda suke mushakala, wanda halin su iri ɗaya ne, za su zauna su ji irin maganar su tafi su je su yi abin da za su yi.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Sun ci gaba da wa'azi dai, sun ci gaba da wa'azi ne, ya qaumana, ya ku jama'anmu, ajibu da'i Allah, ku amsa kiran mai kira zuwa ga Allah, ku amsa kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku amsa kiran mai kira zuwa ga Allah, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa aminu bihi, ku amsa kiran sa kuma ku yi imani da shi. In kun yi haka yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zunubanku, wa yujirkum, kuma zai kiyaye ku min azabin alimin, daga azaba mai radadi, azabar lahira. In kun amsa kiran wannan mai kira kun yi imani da shi. Dama an faɗa mana can, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wa law kana yaqulu safihuna allahi sharba wa inna dhanna lan taqul insu wal jinnu allahi kadhiba wa innahu kana rijalun. Suka yi ta wa'azi da a cikin, suka ta bayanin alqur'ani da bayanin manzon Allah da addinin sa.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
ومن لم يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء في ضلال مبين. Aljannu suka ci gaba da wa'azi da gargaɗi, suna ce duk wanda ya kuskura ya ki amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sani fa ba inda zai shiga ya fake ya tsira, duk inda ya ji Allah zai kama shi. Inda ya ki amsa kiran manzon Allah ya ki imani da shi, falaysa mu'jizin fil ardi, ba inda zai je ya tsira a bayan ƙasa. Walaysa lahu min duni awliya, kuma ba ya da waɗansu majibinta wabince shi su raba shi da azaban Allah inda ya ki amsa kiran Allah a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ulaika fi dalalin mubin, duk wanda bai amsa kiran manzon Allah ba, ulaika waɗannan mutane wanda suka ki amsa kiran manzon Allah, fi dalalin mubinin, suna cikin bata bayyananne. Sura ta koma farko kenan, ta ba dama wa man dallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa huwa an du'a'ihim ghafilun. To duk wanda bai amsa kiran manzon Allah ba ya zama daga cikin batattu, bata ma bayyaninne.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على
Khalaqa samawati wal
شيء قدير.
ولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموت بل إنه على كل شيء قدير. كغيا وكافرا مكة يا رسول الله, shi ba za su duba ba ne? A walam yara wannan Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda, san Allah ya halici sammai da ƙasai ba da abin da yake tsakanin su, ya halici komi da komai. Walam ya aya bi khalqihinna, ko bai gajiya ba tare da wannan halitta. Wa ma masana bil lughub, da Yahuda suka ce suna tambayar manzon Allah menene Allah yayi, me Allah ya halitta rana kaza, ya ce kaza, me ya halitta rana kaza, da aka zo juma'a me ya halitta rannan ne aka halicci annabi Adam. Asabar fa annabi ya ce rannan bai yi komai ba, ce ho Allah ya huta kenan rannan, mu ma rannan za mu yi hutu. To Allah ce wa laqad khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Ban taba jin wani gajiya ba. Ai aikin Allah da kun yake aiki, ba da wani kayan aiki ba ne ko aikin a'a, da ya ce kun komi sai ya zama kawai. Awalam yara wannan Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda bi khalqihinna, bai gajiya ba saboda halittar sama da ƙasa abin da yake tsakan, me zai gagare shi? Bi qarin ba sun Allah mai iko ne ba ala an yuhyil maute, bale ba sun Allah mai iko ba ne ya tada matattu. Haka ne, Allah yana da iko ya tada matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, ba magana tada matattu kadai ba, innahu shi Allah qadirun mai iko ne ala kulli shay'in, akan dukkan komai. To ga kullu din wanda ba ta warewa, ba irin to da ba, inna wala kulli shay'in qadir. To akan ware abubuwa guda biyu a nan. Allah yana da ikon yin komai sai dai abin da bai ga daman yi ba, ba zai yi ba. Sai kuma ikon kowane mutum yana da ikon ya ta'adda kan zatinsa. Kowane mutum yanzu yana iya kashe kansa, kuma da ikon ƙarfin zai kashe kan nasa, amma ikon Allah baya ta'adda kan zati subhanahu wata'ala. Inna ala kulli shay'in qadir, ikon yin komai, ba wai halitta da ta da halitta kadai ba, yana da ikon ma yin komai wanda ya ga daman yi.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
ولو أن الله الذي خلق السماوات والأرض خلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بل إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلي وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار, ranan tashin kiyama wuta za ta taso da fushi da komai, tana ganin waɗannan kafirai, tana so ta kama su, amma lokacin kamawan bai yi ba tukun, sai an yi shari'a. In sun ganta, an nuna musu ita, an nuna ta sun ganta, su sun ganta, ita ta gansu, sai a tambaye su alaysa haza bil haqq, ku duba wannan wutan, ita ma ƙaryan ce, ita ma sihirin ce, ko gaskiya ne? Mun ce muku mu yi sama da ƙasa don wasa, don gaskiya, ku dubi wannan wutar, ita ma ƙaryan ce, ita ma sihirin ne, ko ku gaskiya ce? Alaysa haza bil haqq, ta da matattu ya gashi ya faru, da kun ce ƙarya ne, gashi ya zama gaskiya. In kun ki Muhammadu, kun ki maganarsa, in kun mutu an tashe ku za ku shiga wuta, ga wutar, ita wutan ma yanzu ƙarya ne. Asirun haza amantum la tubsirun islawha, wannan din ma sihirin ce, ku shiga kawai, ba wata magana, ku shiga. A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Haza bil haqq qalu bale wa rabbina, sun ce sai ce wallahi sun rantse da Allah wuta tashin kiyama ashe ya zama gaskiya, sun rantse da Allah ashe wuta zama gaskiya. To saura me? Allah ce fazuqul azaba, shikenan ku dandana azaba, ba sauran wata magana sai dandana azaba. Allah kiyaye. Bima kuntum takfuruna, saboda kafircin da kuka yi, an yi, an yi, an yi kunki, an yi, an yi, an yi kunki, kun ci a kawo azaba. To ga abin da ya faru akan ku, Allah kiyaye. Kuma mai da hankali, mai da hankali, Qur'anin da mu yake magana.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم أنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahir balagh fahal yuhlaku illa al-qaumul fasiqun. Abubuwa a duniya mu an bar mu ne hannun malamai, amana, annabi malamai amana. To malaman akwai waɗanda suke kan hanya, akwai wanda shaidan ya ja su. To dukkansu da wanda suke kan hanya suna ce su ne kan gaskiya, wanda shaidan ya ja su ma suna ce su ne kan gaskiya. To idan mutum abun ya dame shi ya rasa yadda zai yi, shi kan ya zai ya gane gaskiyar, ina ya zai ya gane ne? To in dai yana so ya gane, ya sallama wa Allah, ya yi ta sallah, ya ɗauki wani salatin annabi ya ta yi dubu dubu, Allah salatin nan da nake wa annabi, Allah ka nuna mini ayayyan na Allah ka nuna mini gaskiya, ni jahili ne, ni ban san koyi ma Allah kai ka sani, ni ban san abin da zai amfane ni ba, ba zan san abin da zai cuce ni, ban yi karatu ba, malamai sun mai da mu kaman bol, wannan ya ce shine da gaskiya, wannan shine da gaskiya, na koma gare ka, ka nuna mini inda gaskiyar take in kama. Wallahi in mutum yana sallah yana salati annabi dubu dubu, kowane salati ka iya, Allah ba zai barka ba a cikin bata ba, sai ya hada ka da gaskiya. Ita sallah kana wannan annabi salati dubu dubu, kace Allah ni da abin da nake so gaskiya zaka nuna min tsakanina da kai, yanzu ba ruwa na ma da kowa, magana nake so daga ni gaskiyar da zan bi. To sai Allah ya masa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amri yusran wa man ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya fake da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai sa masa ma'aunin ƙarya da gaskiya a zuciyarsa ko bai karatu ba. Allah zai sa masa ma'aunin ƙarya da gaskiya, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah zai sa maka ma'aunin gane gaskiya da ma'aunin gane ƙarya. Ƙarya sai Allah ya nuna maka wannan ƙarya ne, daga jin gaskiya Allah ne wannan gaskiya ne, sai ka samu kama gaskiya ka jefar da ƙarya, ka huta. Wa yawma yuradu alladhina kafaru ala an fasbir kama sabaru ulul azmi, ya rasulullah kai haƙuri, kai haƙuri kama sabar ulul azmi, yan uwanka annabawa suka yi haƙuri, duk abubuwan nan da suka same ka sun samu yan uwanka annabawa. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika, duk abin da aka gaya maka to an gaya wa annabawa waɗanda suka riga ka, sai kai haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Fasbir kama sabar ulul azmi minar rusuli, manzanni ma'abuta azuma, ma'abuta himma, masu isar da aikan Allah. Nan magana sai ta zama guda biyu, ulul azmi dai minar rusuli, dukkan manzanni gabaki ɗaya ulul azmi ne. Ko da yake annabi Adam Ubangiji ya ce walam najid lahu azma, da ya manta saboda kankantan azmu din ne yasa ya manta, walam najid lahu azma. Da kuma annabi Yunusa lokacin da ba bashi izinin fita ba ya fita. To amma dukkan annaba ulul azmi ne, amma an ware waɗansu guda biyar suka zama guda huɗu suka zo su ne cabinet na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne wa zakalna min nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wannan su ne manyan ulul azmi guda huɗu game da annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda mai waƙa yake cewa ulul azmi Nuhun wal khalilu bu'aidahu fa Musa wa Isa wal habibu Muhammadu. To su ne ulul azmi minar rusuli. Tastajil lahum, kai musu a hankali, kar kai musu gaggawa. Kaje annabi Nuhu yayi wa'azi shekara 1050. Kaje Annabi Musa ya sha gwagwarmaya da Fir'auna, ya sha wahala, muka ce to yanzu ka je ya ta sallah ya ta haƙuri, za mu biya buƙata. Bayan nan sai da ya zauna shekara 40. Kai haƙuri, ɗan shekaru kaɗan ne daga wannan shekara bana ɗin nan, to za ka yi shekara 3 ne, bayan shekara 3 za mu tashe ka daga Makka mu mai da kai Madina, inda za ka je ka kafa musulunci daula, ka kafa shari'a, ka kafa masallaci, ka kafa gida, ka kafa gwamnatin musulunci na har abada. Kai haƙuri ya Rasulullahi. Ka ba su rusul wala tastajil lahum, kar kai musu gaggawa. Ka annahu yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan. Ranan da za su ga abin da muka yi musu alkawari nan na kamu a Badar, rannan yawma yarawna sai su ga lam yalbasu illa sa'atan, duka wasanni da suka yi da kai na shekara 13 nan da kuma shekarun rayuwarsu duk gabaki ɗaya Za su ga kaman ma ba su daɗe a duniya ba sai ɗan lokaci ƙarami, saboda in mun yi musu kamun da muka yi alkawari, rabbika la shadidun yau nabtishul batshal kubra inna muntaqimuna. Ran da za mu kama su muka yi alkawari din na ranan Badar, bari ka gani, ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan. Za su ga kaman ma ba su daɗe a duniya su a duniya, kaman ma bai dan lokaci ƙarami ba, min nahir, dan lokaci da na rana, wannan dai isarwa ne. Fa hal yuhlaku, in ranar ta zo ya za a yi kenan? In ranar ta kai alkawari ya za a yi kenan? Allah ya ce, ai kana ji kullum ina ce wa najjina allazina amanu wa kanu yattaqun summa aghraqna al-akharin. Mun halakar da kafirai, mun tsirtar da mumunai. Fa hal yuhlaku, shin akwai waɗanda za a halakar ne a ranar? Illa alqawmul fasiqun, kafiran Makkan su za a halakar, a soma a kashe 70, a ɗaure 70, bayan nan da shekara 6 ka je ka kama garin gabaki ɗaya, ka kama ƙasar gabaki ɗaya, sai abin da kace ya Rasulullahi. A nan waɗannan mutane masu cewa ba a magana wa mutane da suka mutu kaburbura, annabi ya tsaya akan kaburburan kafirai ya yi magana da su, ya ce ya Utubatu, ya Shaibatu kafiri, ya wani kafiri, ya wani kafiri, ni dai alhamdulillah alƙawarin da Allah ya yi mini ya yi gaskiya, gashi na yi yaƙin Badar, na halakar da ku, na karya kafircin ku. In ce ko kuma alƙawarin da ya muku na cewa za ku sha azaba ya zama gaskiya. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, kana magana da gawaye, kana magana da gawaye, ya za su ji maka? Ce wallahi ba ku fi su ji jin ba, sai dai ba su da ikon yin magana. Gawayen kafirai kenan. Annabin ya je, yakan je ziyaran kaburburan sahabbansa a Baqi'a, yana gaishe su, ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin fa inna insha Allah bikum lahiqun. Yayi musu magana. To kenan ashe yin magana da mutane suna kabari ba bid'a ba ne, sunna ne. Amma wannan jahilan ko annabi ba su yadda kai masa magana ba, sai wanda baya ji. Ga kuma Alqur'ani yana magana. Kana yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar bala fa hal yuhlaku, in ranar ta zo shin akwai waɗanda za a halakar ne? Ai ba waɗanda za a halakar illa alqawmul fasiquna, sai waɗannan kafiran fasika.
سورة محمد عليه الصلاة والسلام مدنية وهي 39 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Suratu Sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam madaniyatun wa 39 aya. Wannan surar da ake kiranta suratu Sayyidina Muhammad ko suratul Qitali, annabi na Madina aka saukar da ita, tana da ayoyi 39. Tana soma da haka, karatunta na Madina ne a wannan karatun na Makka. Fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiquna allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiquna allazina kafaru wa saddu an sabilillahi. Shi ranar halakarwa in ta zo, suwaye za a halakar banda waɗannan fasikan kafiran masu tsare mutane gaban hanyar Allah? Su za a halakar. Bismillahir rahmanir rahim. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Waɗannan mutanen Makka kuma suka hana mutane musulunta, suka tsare hanyar Allah, suka hana su, suka tsare hanyar Allah. Adalla a'malahum, Allah ya riga ya batar da aikinsu, aikinsu ya tafi a banza, ya bata, ba da amfani. Idan mutum ya sada zumunta yana da lada, idan mutum ya ciyar da alhazai ko ya shayar da ruwa yana da lada, in mutum ya saukar da bako yana da lada, in mutum ya ciyar da iyalansa yana da, amma banda waɗannan kafirai duk abin da suka yi maimakon su samu lada babu lada. Adalla amma duk Allah ya batar da aikin.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم، وهو الحق من ربهم، كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد هو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Kaji dai sakamakon waɗancan wanda suka kafirta suka tsare hanyar Allah, aka shirya musu halaka ranar Badar, Wa wala nuziqannahum min al'azabi ladni dun al'azabi lakbari. An kasa azabar kashi biyu ne, akwai karamar azaba, akwai babbar azaba bayan mutuwa wanda aka ajiye waɗannan kafirai. Wallazina amanu wa amilus salihati, amma fa waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da abubuwan da aka yi ta sassaukarwa. Idan Alqur'ani ya yi maganar sassaukarwa ko nuzila, to yana nufin saukarwa daga sama ta duniya zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuma an ce anzala, to ana nufin saukarwa daga Lauhul Mahfuz zuwa sama ta duniya. Wannan a ce sassaukarwa, wa saukarwa wani bayan wani, wani bayan wani, wani bayan wani, har shekara 23. Saukarwa kuma na gaba ɗaya lokacin da aka sauka shahru Ramadan unzila fihi alqur'anu, wanda aka sauka da Qur'ani gaba ɗaya cikin watan Ramadan, cikin Lailatul Mubarak, Lailatul Qadri. Suka yi imani bima nuzila, abin da aka sassaukar ala Muhammadin wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa huwa alhaqqu min rabbihim. Shi annabi shine wanda ya zo daga Allah, abin da ya zo da shi, shi kuma shine gaskiya wanda ya zo daga Allah. Wa huwa alhaqqu min rabbihim. Wanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa alhaqqu, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhaqqu, gaskiya, min rabbihim, daga Allah ubangijinsu. Wanda kuma aka saukar masa tare da shi, shi ma alhaqqu ne, alhaqqu min rabbika, huwa alhaqqu min rabbihim, kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Waɗannan kan dukkan laifukan da suka yi Allah ya yafe musu, wa aslaha balahum, ya kuma gyara lamarin su.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم.
ذلك بأن الذين كفروا وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. Wato a Qur'ani duka ba inda Allah zai ce ya Muhammadu kamar yadda yake ce ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa. A'a, ba haka ba ne. Kamar yadda yake ce qala Nuhu rabbi, wa qala Musa li qaumihi, wa qala Ibrahim li abi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa qala ar-rasulu ya rabbi, ba za a ce wa qala Muhammadu ya rabbi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma kada a ce duk littafin babu Muhammadu, sai Allah ya sa Muhammadu wuri huɗu, ya sa Ahmadu wuri ɗaya. Amma duk inda aka ambaci Muhammadu za a faɗi maganan aika, sai dai a wannan wurin nan kam sai aka bai sifa wanda take daga Allah alhaqu, sai shine mai wannan sifa din alhaqu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi. Muhammadur Rasulullah bima nuzila ala Muhammadin huwa lakum rabbihim. Sai kuma Ahmadu wanda na cikin Suratu Saffi. To kada a ce sunan dukkan littafin ba sunan shi yasa aka samu Muhammadun din, amma kuma aka ambaci risala din ta. Amma sauran annabawa an faɗi sunan su ba sai an faɗi risalar ba, in an so sai a ci gaba da magana kawai. Kaffara anhum sayyi'ati ma zabalahum zalika wa anna alladhina kafaru tawal batila wa anna alladhina amanu tawal haqqa min rabbihim. Me yasa kashin nan na kafirai aka faɗi azabar da za a yi musu ta duniya da ta lahira? Me yasa waɗannan ko kashi na Muhammadu ɗin aka faɗi cewa Allah zai shigar da su aljanna, zai yafe musu kurakuransu? Yace akwai dalili. Zalika wanda zai kawar tawal batila, su kafirai ba Allah suka yi ba, abun banza suka bi. Wa annal ladina amanu tawal haqqa, su ko mu'minai sun bi gaskiya min rabbihim, daga Allah ubangijinsu. To wanda ya bi haqqu da wanda ya bi batilu za a hada su? Zalika wannan Allah huwa al-haqqu wa anna ma min duni huwa al-batilu wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Waɗannan sun bi batilu, batilu ma'anan batilu duk abin da kai ba Allah ba, abun banza ka bi. In dodo ne, kato ne, in wani banza ne, in wani son zuciya ne, in wani shedan ne, duk dai banza ka bi. Wanda ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ya bi Allah. Duk wanda ya bi Annabi Muhammadu ya bi Allah. Kuma ataykum rasulu fakhuzuhu ma nahayakum an fantahu. Duk wanda yake son Allah ya bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wattabi'uhu la'allakum tahtaduna. Ku bi annabi ku zalika bi anna alladhina kafaru tabu al-batila. Abin da yasa aka yaka kafire sun bi ƙarya ne, sun bi abun banza. Wa anna alladhina amanu tabu al-haqqa, su ko mu'mini sun bi gaskiya min rabbihim, daga Allah ubangijin su, gaskiya Annabi Muhammadu, gaskiya Alqur'ani, gaskiya musulunci daga Allah.
كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Kazalika yadda ka jin nan Allah yake bugawa linnasi amsalu misalansu, in ka bi gaskiya ga makomarka, in ka bi ƙarya ga makomarka. To idan suka cuɗe shine muke ba da shawara mutum ya rabu da su duk gaba ɗaya masu jayayyan, ka koma wurin Allah kai ta sallah, kai ta salatin annabi dubu dubu, ka ce Allah kana neman ya gwada maka gaskiya tsakaninka da shi a cikin hargowar nan, kai gaskiya kake neman, Allah ba zai zalunce ka ba, sai ya nuna maka gaskiyar. Ka san mutane sun jayayya irin wannan, lalle ya ɗaya yana gaskiya, kai ne dai baka gane ba. To ka nemi Allah ba zai zalunce ka ba. In kuma ka bar kanka tare da shedan, shi kai ta goyon baya.
Akwai mutane da yawa suna neman addu'a wurin neman haihuwa, akwai wanda suke so amma iyayensu addu'a.
Allah biya bukatunsu, Allah ba su aihuwa mai albarka. Masu neman aure Allah ya ba su aure maza ko mata. Masu neman arziki Allah ya ba su arziki. Masu neman biyan buƙata wadda ban santa ba Allah ya biya musu buƙata. Masu neman shiga ɗariƙa, masu neman shiga ɗariƙa in sun karɓi shari'i na ba su ɗariƙa duk inda suke, in sun karɓa ba bari ba haɗawa da ɗariƙa ba ziyarar waliyai sai wanda suke cikin Tijjani. Akwai kulawa da sallah, akwai girmama iyaye, akwai jam'in wazifa, akwai jam'in zikirin juma'a wajen mujaba. Duk wanda ya kai wannan shari'i duk inda ya ji wannan na ba shi ɗariƙa ne muƙaddami riƙe hannunsa. Ku karɓi ɗariƙa Tijjaniya.
Akwai kuma masu neman tajadidi.
Na jaddada musu.
Da kuma addu'a ga zawiyoyi sababbi da suka buɗe.
Allah biya bukatunsu, Allah ya karfa musulunci, Allah ya karya kafirci, Allah ya karfa sunnan manzo, Allah ya karya bid'a, Allah ya karfa sunnan manzo, Allah ya karya bid'a, Allah ya karfa gaskiya, Allah ya karya karya, Allah ya karfa gaskiya, Allah ya karya karya, Allah ya karya zalunci, ya tabbatar da adalci, Allah ya taimaki musulunci da musulmi, albarka na sallallahu alaihi wasallam.
Menene hukuncin tinkiyar da ta sha nonon karya har ta girma? Shin a ci wannan naman tinkiyan?
Ah, tinkiya ce ta shi nonon ta sha nonon karya, cin kazar da ta ci kashin mutum.
Yar karama
Ba dai tinkiya ce ba?
Eh, tinkiya.
Ta tinkiya ce.
Me itikafi ya yi yin faɗakarwa ga jama'a?
Na'am.
Me itikafi a masallaci?
Na'am.
Me itikafi a masallaci ya iya yin faɗakarwa ga jama'a?
A mai itikafi baya wa'azi, mai itikafi baya wa'azi, mai itikafi baya wa'azi. Abinda zai yi sai sallah, sai zikiri, sai karatun Qur'ani, sai nafila, baya fita ma sai saboda bayan gari ko neman abin da zai ci. Ko jana'izan uwarsa ba zai je ba sai dai in ubansa yana da rai, ko jana'izan ubansa ba zai je ba sai dai in uwarsa tana da rai, amma duk ba su da rai sauran ɗaya ɗayan da ya mutu ba zai je jana'izarsa ba sai ya gama.
Akramakallahu. Dan Allah muna son shehu ya mana ɗan takaitaccen akan wahabiyawa da aikace-aikacensu da kuma ya ake gane su.
Ai ban san su ba.
Alhamdulillah.
Shi dai ina jin sunan sa ce makiya annabi ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye musuluncin mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya samu ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jikan mu, Allah ya kiyaye mu da malamu da malamu, Allah ya saka wa shehunan mu da alheri, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah biya bukatun mu, Allah biya bukatun da suke neman addu'a wurin mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya kiyaye musulmi da musulunci, Allah ya taimaki masu taimakon musulunci, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.